أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin ƙone aljannu da karya sihiri. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ya kasance akwai aljannin da suke damunka, idan ka yi amfani da wannan sirrin, da yardan Allah zai ƙone. Idan ya ƙi bari jikinka ko ya ƙi bari jikinki, Allah zai ƙona aljannin na da yardan Allah. Kuma in dai akwai sihirin da yake tare da kai, inda ya hana ka sakat ko na ci gaba da sauransu, inda akwai sihiri a jikinka, bi iznillahi ta'ala wannan sihirin zai karye da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking kuma a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana neman zare, zare irin na buhun nan, irin wanda ake ɗinka buhu da shi. Idan aka samu wannan zaren, sai amma da daddare, amma da daddare za ka yi wannan, da daddare za ka yi wannan sirrin, da daddare za ka yi wannan sirrin. Idan ka samu wannan zaren, sai a zuba ruwa mai kyau, ruwa mai tsafta a cikin wani kofi. Sai a karanta wannan aya, aya 10 na farko na cikin Suratul Safat. Aya 10 ta farko a cikin Suratul Safat shine daga na Bismillahir Rahmanir Rahim, wasafati saffa, wazajirati sajra, fataliyati dhikra, inna ilahakum lawahid, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq, inna zayyana as-samaa ad-dunya bi zinatil kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid, la yasma'una ila al-mala'il a'la wa yuqsafuna fi kulli janib duhura wa lahum adhabun wasib, illa man khatafa khatfatan fa atba'ahu shihabun thaqib. A wajen za a tsaya, a wajen za a tsaya, za a karanta sau tara. Ana karanta ana tofa a cikin wannan ruwa, wannan ruwa mai tsaftan da aka zuba cikin kofi. Na'am. Idan ka gama karanta wannan aya 10 ta farko na suratun, aya 10 ta farko wa safat safat zuwa wajen da muka karanta nan, idan ka gama tofa shi sau tara a cikin wannan ruwan, sannan sai a karanta wa rafa'nahu makanan aliyya, wa rafa'nahu makanan aliyya, ana karanta kafa 33, kafa 33. Sannan sai a karanta, shi ma ana karanta ana tofawa. Idan ka wa rafa'nahu makanan aliyya sai ka tofa 33 sai ka karanta. Idan ka gama karanta sai ka karanta Ayatul Kursi kafa 11. Amma idan kana karanta wannan Ayatul Kursi, idan ka karanta kafa ɗaya, idan ka zo wajen da Allah yake ce wala yahuduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim, wala yahuduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim, zaka maimaita wannan sau tara. Wala yahuduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim, zaka maimaita sau tara. Sai ka karanta Ayatul Kursiyu kafa 11 a haka. Na'am. Sannan sai a karanta Suratul Kafiruna, sai a karanta kafa 9, shi ma ana karanta ana tofawa a ciki. Na'am. Wannan zaren da aka ce ka samu nan, wannan zaren da aka ce ka samu, idan kafin ka fara karanta wannan, kafin ka fara yin wannan karatun, kafin ka fara karanta wannan karatun a cikin ruwa, wannan zaren sai za ka jefa shi a cikin ruwan. Wannan zaren yana cikin ruwan za ka yi duk waɗannan karatuttukan da za ka yi. Idan ka gama, sai ka cire wannan zaren daga cikin ruwan nan. Ina fata an gane. Sai ka cire wannan zaren, sai ka ɗaura a babban yatsan kafa na dama, babban yatsa kafa na dama, kuma da babban yatsa na hannu na dama. Za ka yanke shi guda biyu ne. Na'am, ko ka jefa guda biyu a ciki zaren ba, ko ka idan ka gama, ko ka yanka shi guda biyu, ko ka jefa zare guda biyu a ciki. Ina fata an gane. Sai ka ɗaura ɗaya a kafa, a babban yatsa kafa na, babban yatsan kafa na dama, sai ka ƙara ɗaura ɗin babban yatsa hannunka na dama. Sai ka gama ɗaure wannan zaren, sannan sai ka sha wannan ruwan da ka yi wannan karatuttukan. Idan ka sha wannan ruwan, sai ka rage kaɗan, ka shafe jiki, sai ka kwanta. Kar ka cire wannan zaren sai da asuba ka tashi, sannan sai ka cire zaren. Haka za ka ringa yi, haka za ka ringa yi wannan har tsawon kwana 9, har tsawon kwana 9. In Allah ya so yadda, in dai akwai aljanni, baƙaƙen aljannin da suke damunka, da yardan Allah, in dai suka ki ba su rabu da kai ba, Allah zai ƙona su, za su ƙone bi iznillahi ta'ala. Wannan sirri yana da matuƙan ƙarfin gaske. Jama'a, duk wanda yake fama da wannan matsalan na jinnu ko sihiri a jikinka, ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirri. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana saƙo a kan comment section ɗinmu, amma kar ka tura saƙo a WhatsApp, domin idan ka tura saƙo a WhatsApp sai ya kasance ba za mu samu duba da wuri ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kuma kafin mu tafi, ina waɗanda suke so su bincika taurarinsu, insha Allah idan kana buƙatan bincike akan taurarinka, wato wani irin sana'a ya dace da kai, wani hanya ya kamata ka bi har ka samu nasara rayuwa, insha Allah za ka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana saƙo a comment section. Insha Allah za mu baka amsa, amma sai ka san ranar haifuwarka, wato date of birth, ranar da aka haife ka da wata da shekara. In Allah ya so da za mu yi maka wannan binciken kuma sa dace, sa samu abin da ake so da yardan Allah. Amma in dai baka san date of birth ɗinka ba, ba sai ka kira ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. In dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo mana kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ga Allah Ubangiji ya kare mu da ƙaryarsa dan alfarma sayyidina da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.